Rahmatullah. Wannan shine bidiyon yadda ake trading, takaitaccen yadda ake yin trading a wannan broker tamu ta MTFE. So da farko in ka shiga, an turo maka signal da za ka yi amfani da ita, kamar yadda gashi yanzu na turo signal. Signal ɗinmu ta yau gashi nan, aka ce the currency traded is menene za mu yi trading yau? ECI. Gashi nan ECI. Me kuma za mu yi? Buy za mu yi. Buy za mu yi. To me za ka yi? Sai in tashi yanzu takanas, sai in tafi cikin trader ta ta MTFE. Sai in tafi cikinta na je na nemo inda take domin na shiga na yi wannan trading ɗin. Yanzu in na je MTFE, ga ta nan tana buɗewa. Amma zan yi trading demo ne, zan yi trading da demo ne a yanzu. Ba da yanayin, let's say a ce ka shiga trading ɗin ka, trader ka a haka take. Ina za ka tafi? Sai ka tafi index, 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 inda aka rubuta index ɗin nan a sama. Index inda aka rubuta shi nan mutum zai je. Da ka taɓa index, idan ka taɓa index sai ka nemo ECI da za mu yi trading ɗin shi. ECI gashi nan, ECI yanzu kowa yana ganin sa a nan wajen, gashi nan ECI. Sai mutum ya danna kan wannan ECI ɗin. Sell, buy za mu ko, sai in danna buy ECI ɗin nan, buy, sai in danna iya buy ɗin, sai in danna shi buy ECI buy. Idan na danna, gashi nan buy zan yi. Ga za ku ga abin da yake tabbatar mun ma da buy zan yi, ga wannan good ɗin akai. In ma da a ce sell zan yi, zan iya ƙara danna wannan wajen sell ɗin. To a nan shine trade amount lot, trade amount lots, gashi nan trade amount lot. A nan zan saka, a nan zan sa trade amount lot. To ta ya zan san lot ɗina da zan amfani da shi? To bari na koya mana yadda ake sanin lot ɗin da za a yi amfani da shi. Let's say sai na koma cikin WhatsApp, ga formula nan za ku ga an sako ta. Ta ya za ka gane? Asset divide by 780 plus 42 shine zai baka asset 780 plus 42 kawai. To sai ka tafi calculator wayarka, ka je calculator wayarka. Mu let's say a ce $100 ce kake son ka shiga trade ɗin da ita, ita ce a ciki. Don haka sai ka ce $100, sai ka ce divide by 780 plus 42. Wannan 0.1216 ɗin nan to shine zai baka wannan $100 ɗin. 0.1216 shine lot size ɗinka. Sai na koma cikin FTME trader ɗina, sai in goge wannan, na ce 0.1216. To kun ga ya ban, gashi a ƙasa occupied margin ɗina yana gaya mun zan shiga da $94. So in ka ga dama za ka iya yin me ake cewa, za ka iya manipulating. Yanzu nan zan iya sa 2, kun ga ya koma 95. Na ce a to bari na sa 5. A'a, in ka ga dama za ka bar shi a yadda yake. Yanzu kamar in na sa 9, kun ga ya nuna min zan shiga da $106. Zan iya sa 8, watakila zan shiga da $99. Kawai shi kenan, ba wahala. Da ka je can ka ce kuɗin da za ka shiga da shi divide by 780 plus 42, shi ma da ka faɗa zai gaya ma. Kawai ka ce place order, confirm. Shi kenan order ta ta buɗe successful. A ina zan ga wannan order? Sai na dawo ƙasa nan position, position gashi ƙasa nan wajen position, sai na dawo ƙasa position. In na zo position yanzu misali wannan kun ga ba signal ba ce, kai tsaye nake yi, kai tsaye nake, wannan ba signal ba ce. A nan wajen zaka ke ganin wani kuɗi gashi nan a waje, za ka ga wani kuɗi yana trading. To ba ruwanka da wannan kuɗin da yake trading. In ka zo nan kawai ka danna ka shiga ciki, ka danna ka shiga ciki. Kana shiga ciki wannan za ku ga gashi nan yanzu ina kan minus 6. To wannan wajen zai ke canzawa, a nan za ka tsaya. Tun da trading ɗin namu ne za mu fara shi ne da rabi da minti 4 har zuwa da 41, 4, ƙarfe 4 kenan. To sai ka jira ƙarfe tana yi kai wannan buy ɗin, sai ka zo nan ka tsaya. The moment kaga misali $100 ce da ni, $3 nake so, ina ganin $3 ta yi, kawai in danna wannan close out, in danna confirm. Ina confirming shikenan, ɗau $3 ta na tafi. Shikenan sai na bari gobe, sai na bari jibi. Iya a yadda ake yin wannan trading ɗin kenan. Don haka ka tabbatar kana da network mai kyau a wayarka da ba zai ke fitar da kai ko yana baka wata matsala ba. Wannan a taƙaice shine yadda ake trading MTFE, in buy ne, in sell ne. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin sa.
A nan za ka tsaya, za ku ga wannan 6 ɗin tana ta canza, wannan dalar tana ta canza. To haka za ka tsaya kake kallon ta har sai ka zo. Me yasa wannan za ku ga ina kan loss har yanzu? Saboda ai ba signal aka bayar ba, kuma demo na shiga, ba ainihin kuɗi na bane. Demo na shiga dan na gwada na ga yadda yake, in gwada muku ku gani. Wannan inda a ce za mu tsaya, wataƙila an jima mu ku ga ya sama, yi ƙasa, yi sama. Amma in lokacin da aka baka kai wannan trade ɗin ne, a tsakankanin lokacin za ka ganka akan riba, ka cire riba. Kana ganin dala 3 ta yi, ka haƙura ka fita. To wannan shine yadda yake. To amma ana samun ribar, za ku gani a cikin signal ɗin, ana samun riba ne ta 6% ko 3%, ya danganta da greediness ɗinka. Misali ina da dala 3, misali ina da dala 100 ce da ni, to sai na ce ni ribar 6% nake so, sai in ce dala 100 times 6% shikenan. A'a, misali ina da dala 245, ni so nake in ci ribar 3%, sai in ce times 3%. Kun ga abin da to sai na san a raina cewa mai 7.3 din nan shi nake so. Da haka sai in koma in je in zauna, sai lokacin da na ga 7.3 a nan sannan zan fita. Wannan a takaice shine yadda ake trading din MTFE. Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu sa'a.